Masu saurare, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Da Na Dawo, ci gaba jarabar rayuwa, wanda Sana Ziya ta wallafa. Kashi na 34. Da Salama suka shigo ɗakin, lokaci duk suna zaune daga Sabina har Fahima, idanunsu biyu kuma jikin nasu da sauƙi. Kanzanar Aisha ne suna zaune a ƙasa kan tabarma ita da Jalila suna hira. Miƙewa ta tsaye ta ce, "Mama, Baba, sannun ku da zuwa. Yau Aisha, ya masu jikin?" Da sauƙi. Sai da ta rutsuna har ƙasa sai da ta gaida su, haka Jalila ma ta yi. Sannu da ƙoƙari Aisha, Allah ya miki albarka, ba mu da abin da za mu biya ki sai addu'a. Murmushi ta ce, "Haba baba, ba komai, ai Sabina tamkar ƙanwata ce. Ko kuma na ɗauke ku tamkar iyaye." Murmushi mama tai sannan ta ce, "Haka ne, Allah ya ƙara haɗa kanku." Amin ya rabbi. Mama, ya jikin nakin? Da sauƙi Jalila, sannan ki da hidima, Allah ya albarka. Amin. Sai da suka fara duba Fahima sannan suka koma gurin Sabina. Ni ta cewa a kira minki, ashe baki da lafiya, Sabina ta furta a sanye tana kallon mama. Wallahi kuwa ban ji daɗi ba Sabina, amma ai na warware yanzu. Ke ma ya kamata ki cire damuwa ki samu ki warware Sabina dan Allah. Ni ai da sauƙi sosai, dan ni ƙafana har na ɗan fara takawa. Fahima ce dai ta saka damuwa a ranta sosai ita ma, dan jiya sai da likita ya ce jininta ya hau sosai. Dama ga karaya bata ƙarasa warkewa ba. Allah ya baku lafiya gaba ɗaya. Amin mama. Mun samu jininka ya sauka, amma dan Allah ka rage damuwa. Irin wannan abin zai iya jawo maka kamuwa da paralysis. Jin haka ba ƙaramar faɗuwar gaba ya saka shi ba, domin kuwa sai maganar ta tuna masa lokacin da Sadiya ta fara son shi. Zan kiyaye insha Allah. To yayi. Bayan an sallame shi ya fita, ya ga garin ya ɗan fara duhu, alamun magariba ta gabata. Bai tabbatar da haka ba sai da ya buɗe mota ya ɗauki wayar shi ya ga 6:02. Tun safe nake a nan, ya furta a ran shi. Ban yi sallar azahar da la'asar ba, ya ƙara furtawa. Rufe motar ya je masallaci asibitin ya ɗaula ya rama sallolin, yana zaune yana addu'o'i. Ya ga aka kira magariba, don haka bai bar masallacin ba har sai da aka yi sallar magariba. Zuciyar shi kamar za ta fito saboda zugi da raɗaɗi da take masa. Kin cuce ni, kin yi amfani da sanda nake wa Sadiya da cimma burinsa. Daddy, me yasa ka zama uba a gare ni bayan baka ƙaunata? Wace marar sa'a ce ta kawo ni duniya? Rayuwata bata da amfani, ashe duk iskanci da na yi a baya rayuwar mahaifina ke bibiyata. Me yasa za su cuce ni, saka na yi zaman fasikanci da wata? Irin wannan tambayoyin da ba su da wata amsa su ya riƙa yi wa kansa. Ya ƙarasa gida, yana nokin ƙofar falo ya tsaya yana jiran a buɗe. Tana buɗewa ta kalle shi tace, "Yaya?" Ai bata ƙarasa ba ya yanke ta da marin sai da ta koma ciki. Me ya faru? Ta faɗa a gigice. Tambaya ta kike? Ya faɗa tare da kai mata duka ta ko'ina. Shi ya ma manta cewa ciki ne a jikinta. Dukanta kawai yake tana kururuwa. Mai gadinsa da mai gadin maƙotansu da suka ji ihu yayi yawa suka shigo suke riƙe shi suna ba shi haƙuri. Ku sake ni in kashe ta, kowa ma ya huta, ku ƙyale ni nace. Yallaɓai, wannan ba girman ka ba ne. Kowa menene ta yi maka, duka ba shi ba ne sasanci. Idan ka ƙara faɗar hakan wallahi sai ka bar aiki a gidan nan. Da ƙarfi ya fincike daga riƙon da ya suka masa ya cigaba da dukanta. Allah ya jefo Al'amin gidan. Subhanallah, shine abin da ya faɗa tare da riƙe Aiman ɗin. Lokacin ya kai mata wani duka da har sai da ta saki wani ƙara ta tsuguna a wurin. Ta suma. Aiman, kaga abin da ka aikata fa. Ka ɗauke ta mu kai ta asibiti. Ni wallahi gara ta mutu a nan, amma babu asibitin da zan kai ta. Aiman, lafiyar ka kuwa? Jini take zubar dawa fa. Al'amin, ka ƙyale ni kafin na huce a kanka. Jiya Al'amin yayi ya ce wa mai gadin dan Allah ya samu mota a kai ta asibiti. Tura ƙofar ɗakin ta same ta a kwance tana hawaye. Sannu Hajiya Karima, ta faɗa tana kallon ta. Me likita ya ce miki? To abin da ya babu daɗin ji. Tsutsotsi ne suka fara zuba a gabanki sakamakon yawan saduwa da ake da yi ke yi da ke ta baya. Kai bariki bai yi ba. Waya ma aka yi haka ta faru? Kin manta lokacin da muka je akan batun Aiman ya ce sai dai in riƙa haka har na tsawon shekara 2? To gashi a nan dai ko shekara ba a yi ba ya fara ruɓewa. Kai gaskiya zan koma ga Allah domin na tsorata da wannan lamarin naki. Duk da cewar ni ban taɓa samun haka ba. Hajiya Zara, yanzu menene abin yi dan Allah ya zan yi? Ki haƙuri ki rungumi ƙaddara ki koma ga Allah. Wallahi al'azim ba lallai burin da kika kafa akan Aiman ya yiwu ba. Zai yiwu.
Idan har kika taimaka min na samu lafiya, ni kaɗai na san yadda nake ji. Duk taimakon da zan miki na riga na yi shi. Gashi dai na kawo ki asibiti kuma na biya duk kuɗaɗen da ake buƙata. Ba wannan taimakon nake so ba. Ina da dan Allah a yi amfani da kuɗina wajen nemo min magani, dan ni kaɗai na san yadda nake ji. To shikenan, yanzu a ina kuɗaɗen suke? Kin san bana ajiye kuɗi a gida sai a banki. A ɗauko cek na rubuta, amma ki fara binciko mana asibitin da ya dace a kai ni. Bana son na mutu yanzu, ina da tanadi na yi wa kaina. Kar ki damu Hajiya Karima, zan yi ƙoƙari na don ganin na sama miki lafiya. Tana shiga mota ta kira Daddy. Hello Hajiya Zara, ya ake ciki? Ga ta nan dai rai a hannun Allah. Dama ina faɗa maka ta fara ciwo. To yanzu dai likita ya tabbatar da cewa tsutsotsi ne sun fara zubo mata a private part ɗinta. To yanzu ya ake ciki? Ta ce za ta saka hannu a takardu, amma na fara samo asibitin da za a mata magani da kuma ƙasar da ya dace a je ɗin. To shikenan, yanzu dai abin da za a yi shine zan samu na shigo ƙasar a cikin satin nan, sai mu shirya abin da ya dace. Amma kafin nan ki cigaba da bata kulawa har zuwa lokacin da zan dawo. Dan bata kulawar da zaki shine zai saka ta yarda da ke ta kuma mallaka miki komai menene matuƙar zai saka ta samu lafiya. Duk yadda kace haka za a yi, amma fa kar fa ka manta da alƙawarin da ka min cewa kaso 40 a cikin kashi 100 zaka bani. Kar ki damu, zan yi hakan. Yana kwance akan three-seater, hawaye yana bin kuncin sa ya ji knocking. Miƙewa ya goge hawaye sannan ya je ya buɗe ƙofar. Ganin Umma, Malik, Nazir da Adam ya a bakin ƙofar. Aiman, ya ka zuge haka? Lumshe ido ya, wasu hawaye suka ƙara zubowa daga idanunsa. Aiman, mu shiga daga ciki. Jiwa yayi ba tare da yayi magana ba. Akan kujera suka zazzauna. Umma ta kalli Aiman ɗin ta ce, Aiman, me ke faruwa haka? Al'amin ya zo ya yi min bayani, shi yasa ma muka taho gaba ɗaya. Kuma gashi na zo na ga gidan naka a haukace kamar ba a cikin hayyacinka kake ba. Muryar shi na rawa, idanunsa na zub da hawaye ce, Umma, na tsani kowace mace a rayuwa. Ban yi sa'ar iyaye ba, ban yi dace ba. Sun kawo min karuwa a matsayin Sadiya ta wacce ta dawo. Na zauna da ita a matsayin Sadiya, gashi har da ciki. Sun yi haka kawai don su cimma wani burin nasu a tsananin kaina. Na tsani kaina da rayuwata ga baki ɗaya Umma, ya faɗa tare da fashewa da kuka. Ita ma Umma hawayenta ya fara zuba. Waye ya faɗa maka Aiman? Fahima. Bayan nan na saka an mata test na sikila kuma result ɗin ya nuna bata da shi. Fuska suka suƙe mata sannan suka yi mata training duk wasu halayya irin na Sadiya dan kawai su cimma wani burin nasu a kaina. Wallahi ba zan taɓa yafe musu ba. Tabbas sai Allah ya saka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malik ya furta tare da goga hawayen da suka fito masa. Nazir ko ya miƙe tsaye ce, Ummu, wallahi sai mun kai ƙarar su, ba za mu taɓa yarda ba. Batar da gawar Sadiya da suka yi ya tafi a iska. Sun hana mu mata addu'a, sun hana mu Umma, ya faɗa tare da fashewa da kuka kamar ƙaramin yaro. Falon ya shiru na wasu mintuna sai shishshikar kuka da Umma, Aiman da kuma Nazir suke yi. Nokin da aka yi ne saka Adam tashi ya je ya buɗe ƙofar. Kallon kallo suka tsaya yi. Kamar na san ka. Eh to, zaka iya sani na. Yanzu dai ina buƙatar ganin Aiman. Ko yana ciki? Yana ciki, bismillah. Matsa masa ya shiga. Ganin shi ya saka Umma ta miƙe tsaye sannan ta ce, ashe dama kai maci amana ne? Aiman da Nazir duk da ido suke bin su. Ya sauke ƙwayar idon shi ƙasa sannan ya ce, na san na yi muku laifi amma ku yi haƙuri don Allah. Haƙuri? Sai ka cuce mu ka ba mu haƙuri? Aiman, wannan shine wanda ya karɓi Sadiya lokacin da bata lafiya, sannan kuma shine ya dawo da wata a matsayin Sadiya. Jin haka ya saka Aiman miƙewa yana ba shi haƙuri, amma hakan bai hana shi ya kira masa 'yan sanda ba. Ya kuma ƙi tsayawa ya saurare shi, ya saka kawai suka tafi da shi. Tana buɗe idanunta ta dire su a silin. Kuka ta fashe da shi a filin tare da miƙewa zaune a hankali. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake saboda dukkan dukan da Aiman ya yi mata. Hatta bakinta yana mata zugi da raɗaɗi saboda akwai ciwo da ya ji mata daga gefen gurin. Likita da ya shigo ta kalla, bata daina kukan ba amma ta daina na fili sai hawaye da yake zuba daga idanunta. Ya kamata ki daina kukan nan domin damuwa kan taɓa lafiyar abin da ke cikinki. Ina Aiman yake? Waye Aiman? Kin san Aiman ba zai taɓa kawo ki ba. Wata zuciyar ta faɗa mata haka. Likita, waye kawo ni nan? Shine tambayar da ta doka masa. Wanda ya kawo ki ai tun da ya kawo ki ya biya kuɗi ya tafi. Mu dai mun yi nasarar tsayar da zubar jinin kuma abin da ke cikin ki yana nan lafiya. Ku rubuta min salama in tafi. Amma kawai ku rubuta min dan girman Allah. Umma ita ma dole ta shiga hannun hukuma. Aiman, ka ƙyale ta kawai, Allah ya saka mata. Umma, ba zan iya bari wannan abin ya tafi haka ba. Ko na yafe mata Sadiya da take kwance a kabarinta ba za ta taɓa yafe mata ba. Ya faɗa yana goge wani sabon hawaye da ke ƙoƙarin zubo masa. Aiman, ko babu komai akwai cikinka a jikinta.
Wannan ita ce taka kaddarar, ka ƙyale ta, inda duniya ce za ta koya mata hankali. Kuma dole ta girbi abin da ta shuka ko a nan ko a can. Maganar da Umma ta yi ce ta hana shi cewa komai. Ita kuma Karima, ka san ba za mu taɓa barinta, dole a kwatar maka haƙƙinka a kanta. Lumshe ido kawai yayi, wani irin zugi kanshi ke masa. Ya san kuɗi na aiki, domin kuwa kuɗi ne suka fito da Daddy don kai shi ƙara, kuma an kama shi lokaci da yayi attempting kashe su shi da Sabina, amma kawai sai ji yayi ya fita. Yanzu kuma gashi wannan abu ya ɓullo a lokacin da baya maganin ko sisi. Kallon Ummu ya ce, zan saka gidan nan a kasuwa dan ganin na maka su a kotu kuma an karɓa min haƙƙina a gurin su. Ban amince ka sayar da gidan nan ba Aiman. Umma, ni ma zan tsaya shi yaƙi akan haka. Akwai 50,000 yanzu haka a gurina. Na san za ta isa mu shigar da ƙara kafin a samu sauran kuɗin da za a ɗauko lauya da sauransu. Nazir ya faɗa yana kallon Aiman, idanunsa sun haɗu sun yi jajir. Bayan sati ɗaya, tana kwance ta yi ƙaho tsabar tsananin azabar ciwon da take ji. Lokaci guda gaba ɗaya ta rame ta zuƙe, ga wasu ƙuraje da suka feso mata a jiki, babu kyan gani. Turo ƙofar aka yi aka shigo, Daddy ne da kuma Hajiya Zahra. Shi Daddy ya saka face mask, ita kuma Hajiya Zahra sai yan toshe-toshe hancin take. Dan Allah ka kai ni asibiti Alhaji, gaba ɗaya bana jin daɗi, kuma na yi maka signing a takarduna katin miliyan 30 ne, gaba ɗaya na yi signing a ƙadarorina za ka sayar, kusan sati na ji ka shiru. Maganar gaskiya babu inda za mu kai ki. Signing na takardu da kika magana kuwa tabbas kin yi, kuma a yanzu gaba ɗaya dukiyar ki ta zama tawa. Duk da tana jin jiki, hakan bai hana ta ɗagowa a tsugune ta kalle shi ba. Kar ka ci amana ta, ba haka muka yi da kai ba. Dariya ya sheƙe da ita sannan ya ce, amana kam ai na gama ci tunda na mallaki dukiyar ki, kuma wannan ciwo naki ba mai warkewa ba ne ba. Kin ga ba sai kin saka ni asarar kuɗi ba, kuma kin mutu, kuma ba sai kin mutu ba. Kawai gata ɗaya zan miki shine zan bar ki ki ci gaba da zama a gidan nan har lokacin da zaki sheƙa. Idanu na zub da hawaye ta ƙara kallon ta ce, kun yi min kayi min illa a rayuwa, domin kuwa tun da ka aure ni babu wani gata da na samu. Ka saka aka cire min mahaifa saboda har in karin haihu da kai, kuma ka ƙi bari na in haihu da wani. Ka kawo Aiman na riƙe shi tamkar ɗana da na haifa, duk da na san cewa ɗanka ne kuma ba tsatsona ba, amma hakan bai saka ka raga mun ba. Duk dukiyar da kake da ita ashe hangen tawa kake, kamar yadda kike hangen tawa nima. Ai kin so amfani da Aiman don cimma wani burin naki, ba wai dan Allah kika riƙe shi ba. Kin so ki kashe ni ne dan Aiman ya samu gado, sannan shi ma ki kashe shi bayan kin karɓi gadon. Kin ga kuwa ni da ke ɗan jumme ne da ƴar jumma. Kamar yadda kike kwaɗayin kuɗi na, haka nake kwaɗayin naki kuɗin. Na samu labarin nan ne a wajen Amira Hajiya Zara. Kin san duk yadda ka kai ga amincewa da ƙawa, to wata rana sai ta ci amanar ka. Dan ba duka ba ne na gari, to wannan ya ishi saura ishara. Ba kowace ƙawa ce take ƙawa ba, don haka sai a riƙa sanin yadda za a ba wa amana. Haba Alhaji na, ya kake jefa na da wannan kalaman? To ai gaskiya na faɗa a kanki. Kar ki damu baby, ai na faɗa ne inda ba zai amfani ba. Ya faɗa yana janyo ta jikin shi, ita kuma ta kwanta tana murmushi na irin ƙwararrun 'yan iskan nan. Kin cuce ni, Allah ya tsakanina da ke, domin ban san hanyar bin gidan boka ba. Ke ce kika saka ni a hanya, kika kai ni kika riƙa hure min kunne, ban yafe miki ba. Hajiya Zara ta ɗago takarda ta ce, to dama ai ni ban nemi yafiyar ki ba Hajiya Karima, kuma ai ke ba yarinya bace da na jaki, me yasa kika je? Dama can kina da ra'ayi. Jiyowa suka yi suka fita, tana kuka tana aika musu da Allah isa. Ga gidan babu kowa, yan aikin gidan duk sun gudu tunda ta fara ciwo. Wasu daga cikin su kuwa sai da suka saci kayan abinci ma. Alhaji Muhammad da Hajiya Zahra ba su tsaya a nan ba, sai da suka kwashe gwalagwalan Hajiya Karima da kayan da ta kwaso na business ɗinta wanda ba a siya ba. Mota suka saka suka kai tsaye suka nufi airport. Yana driving, ita kuma ta kwanta a jikinsa, da hannu ɗaya yake driving yayin da ɗayan hannun yana jikinta yana ɗan shafa ta. Yanzu zan buɗe shafin rayuwa domin dukiya ta samu. Ya faɗi yana dariya, idanunsa akan titi. Alhaji na kenan. Ai cewa za ka yi za ka buɗe shafin rayuwa ba. Za mu buɗe shafin rayuwa da. Za mu shafin rayuwa dai. Kada ki manta fa, ke fa har yanzu kina ƙarƙashin ikon wani, domin kuwa kina da aure. To mijin nawa da shi ai gara babu. Sai na yi wata 7 ban gansa ba. Kuma idan ya dawo baya fin wata ɗaya yake komawa, kamar dai kai da Hajiya Karima. To Allah ya sa ba more rayuwarsa yake a can da wasu matan ba, kamar yadda kai ma kake more rayuwarka da wasu ba. Amma za ki min sati 2 ko?
Ai ni wata ma zan yi tare da kai don haɗa mu'amala da maza irin ku sai mai rabo. Ai kuwa zan more. Bai ƙarasa ba ya ja wani dogon salati yana ƙoƙarin gocewa. Ta miƙe ta ga katuwar mota ta yau kansu gadan-gadan, ta ɗaga hannu ta rafka salati. Shi kuma yayi ƙoƙarin gocewa, amma saboda ya ari hannu ne hakan ya saka bai yi tasiri ba, suka gabza karo. Gaba ɗaya motar tasu ta yi sama ta faɗa gefe, nan bayan su ma ba su cira ba, su ma hatsarin yayi affecting ɗinsu. A take mutanen gurin aka hau salati don motoci uku ne suka watsu akan hatsarin. A ƙofar gidan Nazir ya faka, 'yan sanda suka yi parking, su ma suka sauko daga motocinsu. Knocking suka yi amma shiru, ganin ba a buɗe ba ya saka suka tura ƙofar. Babu mai gadi ma, cewar ɗaya daga cikin 'yan sandan. To ai kamar ma babu mutane a gidan, da a ce suna nan da mun ga motar koda ɗaya ne. Bare ma motocin gidan nan ai sun yi shida, Nazir ya faɗa yana kallon Aiman. Shi kan Aiman ya ma kasa cewa komai. Idan ka gan shi zaka ce yayi sati yana jinya. Kai tsaye gidan suka shiga. Falon ma shiru, abin mamaki kawai su ya ba su. Suna tsaye suka fara jiyo nishi, don haka da sauri suka nufi ciki. A ƙasa suka same ta tana ta nishin. Kallonta suka tsaya yi. Ɗakin kuwa sai zarni da wari yake domin a nan ta yi fitsari da kashi. Ta kasa zuwa toilet. Ita ce wannan? Shine tambayar da DSP Sale ya yi wa Aiman, amma bai iya bashi amsa ba. Sai Nazir ya ce ita ce. Kallon sa Aiman sannan ya ƙarasa gabanta don maganar ta ma bata fitowa sosai. Aiman, dan Allah ka yafe min. Na san na zalunce ka, mahaifinka ya cuce ni, ya gudu da komai nawa. Yanzu haka sun nufi airport da kuɗaɗe na. Shi da Aminiya ta Zahara za su bar garin. Ba yanzu zaki nadama ba, sai nan gaba. Na riƙe ki tamkar uwa, ashe kallon kitse nake wa rogo. Kin zalunce ni daga ni har Sadiya. Kin yi min fuska biyu. Wannan sakayya ce kuma kaɗan ma kika gani, wallahi bana jin tausayin ki ko kaɗan. Allah ya tsakana da ke, insha Allah sai kin wulaƙanta fiye da haka. Miƙewa ya kalli su ce sun tafi airport, za su gudu su bar garin. Officer, please ku yi wani abu akai, bana son tsohon nan ya gudu ba tare da ya fuskanci hukunci ba. Ita kuma ai ga hukunci daga Allah tana fuskanta, ku bar ta girbi abin da ta shuka. Yana gama faɗa ya fita. Mummy na kiransa tana kuka, amma ina. 'Yan sandan bayan shi suka bi domin sai Nazir ne ya tsaya a ƙarshe. Har da suka fita ya ce a da na ɗauka babu mugu a kan family ɗinmu kamar Hajiya Umma. Ashe ita nan ta sauri ne kawai da tilastawa ke ce muguwa, kuma ko alhakin adda ba zai bar ki ji daɗin duniya ba bare lahirarki. Bana miki fata, amma wataƙila tun a kabari zaki fara ganin azaba. Dan ga ta nan duniya ma bata bar ki ba. Kin kashe Afrin, an yanke miki hukuncin kisa, amma kika ki yarda kika ɗaukaka ƙara. Da baki haka ba tun a wancan lokacin. Kin bari an kashe ki da kin wanke zunubinki, amma ga alhakin kisa a kanki, sannan kuma innocent adda kika yi amfani da fuskarta kika kawo wata karuwa ta zo ta riƙa rashin mutunci a cikin family ɗinmu. Aka ta zagin matar da tana kwance a gushewarta. Ya goge hawaye sannan ya ci gaba da cewa wannan wani irin zalunci ne, kin hana a yi mata addu'a, kin yi amfani da fuskarta ana ta zaginta, sannan kuma kin hana Aiman da ita, kin sa ya aikata zina ba adadi ba ba tare da saninsa ba. Wallahi dama dole Allah ya hukunta ki. Ni wallahi so ne a ce naman jikinki ya riƙa ruɓewa yana zubewa kina ji kina gani a haka har ki mutu. Mun tsane ki wallahi. Baki baro family ɗin mu tarihi mai kyau ba. Allah ya isa. Kuka kawai take, shi ma kukan yake. A haka ya fita ya tarar da office na fitar da officer na waya. Sai hawa yayi kusa da Aiman ɗin. Eh, sunan shi Alhaji Muhammad, shi da wata mata Zahara. Dan Allah ku bincika ku tare motocin, kada ku bari su kufce mana, masu laifi ne. Dan na ba da sanarwa ma a can airport ɗin. Za a je a binciko su. Yana zaune a falo yana kallon guri ɗaya. Ta fito da plate a hannunta ta yanka apples a ciki. Ajiyewa ta kan center table sannan ta ce dear, dan Allah ka rage damuwar haka. Wallahi duk wanda ya ganka zai yi tunanin ka shekara kana jinya ne. Ga yara ma yanzu baka sakewa da su. Sabina sai tambaya ta take me ya samu daddy. Har gara Sayid ma yake wasa yayi masa yawa, bai fiye tambaya ba. Kallon ta yayi sannan ya janyo ta jikinsa ya ce kar ki damu dear, zan rage. Abin da ya saka kika ga na damu saboda iya wallahi ta shiga damuwa akan abin da na yi wa Sabina. Sannan ta ce idan har ban nemo inda take ba wallahi za ta saba min. Za a ganta insha Allah, maybe har yanzu tana jinya ne, tunda idan ban manta ba ka ce mai ita sikila ce, ga kuma wannan abu da ya faru, ka san dama su jikinsu bashi da ƙwari, kuma ai ga gidanta har yanzu mai gadi ma da mai aikinta suna nan, ai da sun tashi za su zo. To Idan za su tashi aikin san Sabina ba za ta taɓa mana sallama ba a yadda abin nan ya faru. Kar ka damu, insha Allah za mu gansu. To, Allah ya sa. Amin ya rabbi. Da kanta ta ɗauki fork tana bashi apple ɗin a baki, tana ta jan shi da hira duk da tana ɗan mantar da shi damuwar da yake ciki. What? Wani asibiti kenan? Shine abin da officer ya faɗa. Ai ma hankalin sai tashi, sai ya ji ya ce, "Okay, ga mu nan zuwa. Me ya faru?" Su ma wannan ɗin ina tunanin su ne suka yi accident, mutum uku dai sun rasu, biyu maza da mace ɗaya. Za mu je asibiti ka gane su. Da sauri suka shiga mota suka nufi can asibitin Dala, inda a nan aka kai su saboda sun yi raga-raga, sun fi mintuna 30 kafin aka shiga da su ɗakin. Mahaifinsa ya fara hangowa yana irin shakuwar nan na ɗaɗɗaya. Tuma saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku subscribe, kun like wa page na gaba.